Cikin wani ƙunshin rahoto da shafin jaridar BBC Hausa suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook, wanda suke cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce kullum sai ya yi magana da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, inda yake cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗa a ranar Juma'a cewa kullum sai ya yi magana da Mohamed Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wanda sojoji suka tuɓe a wani juyin mulki da ya afku, inda shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya ce kullum sai na zanta da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, muna goyon bayansa har gobe, ba mu amince da yin juyin mulki ba, ba kuma za mu martaba sojojin da suka yi juyin mulkin ba. Duk shawarar da za mu cimma, ko ma waɗanne iri ne, za su kasance ne bisa zantawar da muke yi da Mohamed Bazoum, a cewar Emmanuel Macron. An dai wallafa waɗannan kalamai ne a shafukan sada zumuntar fadar gwamnatin Elysee, kuma ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi game da harkokin ilimi a kudancin ƙasar Faransa. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ke cewa ranta ya ɓaci matuƙa da kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda a ranar Litinin ya nanata goyon bayan gwamnatin sa ga hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Mai magana da yawun gwamnatin jamhuriyar Nijar ya bayyana lamarin da tsabagen katsalandan. Kalaman da Macron ya yi a ranar Litinin ƙarin wani tsabagen katsalandan ne a harkokin cikin gida na jamhuriyar Nijar. A wata sanarwar da Kanal Ahmadu Abdulrahman ya karanta ta a talabijin a faɗin ƙasar, sanarwar ta ce kalaman na Emmanuel Macron da kuma ƙoƙarinsa babu ƙaƙƙautawa na ganin an kai wa Nijar mamaya wata manufa ce ta dawwamar da mulkin mallakar zamani a kan al'ummar jamhuriyar Nijar, waɗanda su babu abin da suke nema sai dai a bar su su zartarwa kansu makomar da za ta fishe su alkhairi. Abdulrahman ya ce bambancin Nijar da Faransa ita ce kada a taɓa kowa akan dangantaka tsakanin mutanenmu ko akan ɗaiɗaiku, amma akan fa'idar kasancewar sojojin Faransa a jamhuriyar Nijar. Faransa na da dakarun sojoji kimanin 1,500 a jamhuriyar Nijar, da yawansu an jibge su ne a wani sansanin sojojin sama da ke kusa da Yamai, babban birnin ƙasar. An tura su ne don su taimaka wa ƙasar a yaƙin da take yi da miyagun 'yan ta'adda da kuma baya goya musu da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Tana fama da rikicin 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya ɗaya waɗanda suka fantsama zuwa kudu maso gabashin Nijar daga rikicin da ya daɗe a Najeriya mai maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar, da kuma masu iƙirarin jihadi a kudu maso yamma waɗanda ke tsallakawa cikin Nijar daga Mali da kuma Burkina Faso. A makon jiya ne dai gwamnatin mulkin sojin ta baiwa jakadan Faransa a Nijar Sylvestre Ite sa'o'i 48 don ya fita daga ƙasar. Faransa dai ta sa ƙafa ta shure umarnin, tana cewa sojoji masu mulkin Nijar ba su da iko a shari'ance na yin wannan kira. Sojojin dai sun bayyana cirewa jakadan duk wata rigar kariya da alfarmar diflomasiyya, kuma sun umarci 'yan sandan Nijar su iza ƙeyarsa ya bar ƙasar. Mai magana da yawun rundunar sojin Faransa Kanal Pierre Godefroy ya yi gargaɗi a ranar Alhamis cewa dakarun Faransa a shirye suke su mayar da martani kan duk wata rikita-rikita a zaman ɗarɗar ɗin da ake ciki, matuƙar za a iya cutar da harkokin diflomasiyya da na sojojin Faransa. Sai dai motocin abincin agaji sun maƙale a kan iyaka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a kan yiwuwar shiga matsalolin jin ƙai a Nijar bayan sabbin shugabannin mulkin sojin ƙasar sun dakatar da ayyukan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, a inda suka kira yunƙurin da sojoji ke yi na ayyuka na musamman. Sojoji sun ƙwace mulki ƙarshen watan Yuli a ƙasar mai fama da rikice-rikicen 'yan tada ƙayar baya. Mutane sama da miliyan 3 ne tun tuni ke fama da yunwa a Nijar, kuma tun bayan juyin mulkin an samu hauhawar farashi da kashi 20 cikin ɗari. Majalisar ta ce tana ƙoƙarin tuntuɓar shugabannin juyin mulkin Nijar Bayan dakatar da ayyukan hukumominta da na sauran hukumomin ba da agaji. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.